بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin kyautarsa da yarjewansa da ƙaddararsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Juma'a 26 ga watan Rajab, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 16 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa ya ƙaddara sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa aminci da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ƙara kare wannan gari, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna kuma tawassuli da irin wannan haɗuwa da muke yi. Allah Maɗaukakin sarki, wannan ƙasa tamu, musamman yankinmu na arewacin ƙasan wanda yake ɗauke da ɗimbin musulmi, Allah ta'ala ka kawo masa zaman lafiya da aminci. Allah Maɗaukakin sarki ka zamo gatan al'umman wannan yanki, ka shiga cikin lamarinsu, ka kawo musu sauƙi, ka tabbatar da su akan addininka. Insha Allahu, kamar yadda kowane mako muke gabatar da karatu a daidai irin wannan lokaci a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba, muna gabatar da karatu na Alƙur'ani mai girma. Makon da ya gabata mun yi darasi na 9 a cikin Suratul Araf. Yau insha Allah za mu tashi, na'am, darasi na 8. Yau za mu tashi darasi na 9. Mun tsaya ƙarshen aya ta 39, yau za mu tashi kan aya ta 40 daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innal ladhina kazzabu bi ayatina, lallai waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai ga barinsu, la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, ba kuma za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai raƙumi ya wuce ta kafar allura. Wa kadhalika najzil mujrimin. Allah ya ce haka nan muke yin sakamako ga mutane waɗanda suke masu bijirewa Allah. Lahum min jahannama mihadun, Allah madaukakin sarki ya ce suna da wata irin shimfiɗa a cikin wutar jahannama, wa min fawqihim ghawash, sannan a saman su ma akwai rufi na wuta. Wa kadhalika najzi zalimin, Allah ya ce haka nan muke yin sakamako ga mutane azzalumai.
Waɗannan ayoyi, bayan waɗanda suka gabace su da suka yi mana bayani akan irin yanayin da za a fuskanci kai tsakanin 'yan wuta, shugabanni akan ɓata da waɗanda suka bi su akan ɓata, yadda za su yi tsineneniya a cikin wuta. Kamar yadda Allah ya bayyana mana, manyan za su fara shiga kafin mabiyan su biyo su. Yayin da mabiya suka zo cikin wuta suka tarar da shugabanninsu akan ɓata a wutan, sai su fara isar musu da maganganu da mummunan fata a gare su. To wannan duka ya faru ne saboda kafircin da suka yi da bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan an faɗi abin da zai faru ne bayan an yi hisabi. To amma kafin nan, wayaya al'amarin ma zai kasance da su a lokacin da aka ɗauki ransu? Shine wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a aya ta 40. Allah ya ce, to innal ladhina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai ga barin ayoyin. To irin waɗannan mutane, la tufatahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljanna, kuma ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai raƙumi ya wuce ya shiga ta kafar raƙumi, ta kafar allura. To kaga yanzu a nan Allah madaukakin sarki ya bayyana mana wani hukunci da za a yi musu tun a rayuwan da zai biyo bayan mutuwarsu. Lokacin da aka ɗauki ransu, daga cikin hukuncin da Allah ta'ala zai musu shine su ba za a haura da rayukansu sama ba. Ko rayukan sun yi ƙoƙarin haurawa don su shiga, ba za su samu wannan dama ɗin ba. Tun daga nan kawai mutum zai fahimci lallai duk wanda ya kafirce wa Allah ko ya ƙaryata ayoyin Allah, to tun daga nan kawai da a gane, da aka fahimci cewa wannan ya jefa kansa a cikin wani irin yanayi mawuyaci. Shine Malam Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce khabiru ta'ala an iqabi man kazzaba bi ayatihi. Allah madaukakin sarki yana ba da labari game da uquban wanda ya ƙaryata ayoyinsa, falam yu'min biha, ya zamo bai gaskata su ba, ma annaha ayatin bayyinati, tare da cewa ayoyin Allah ayoyi ne bayyanannu, babu wani abu wanda yake mai rikitarwa wajen fahimtar gaskiyan abin da Allah ta'ala ya saukar wa bayinsa wanda za su kaɗaita shi da shi. Babu wani abin rikitarwa ko ruɗarwa ko damarwa a ciki. Abu ne wanda yake bayyananne ƙarara. Duk abin da yake da alaƙa da aƙida, to in kaga mutum ya sako shubha, da gangan ne. Amma al'amarin abin da ya shafi aƙida da tauhidi, wannan bayyanannen abu ne. Hankali kawai ya isa mutum ya gano cewa lallai aƙida da tauhidi na kaɗaita Allah shine kawai hanyar bautar Allah. Duk wani abin da ba shi ba ƙarya ne. Me yi ma shi da kansa yana yi yana shakka, bai samun nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Da haka ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu, amma sai ya zamo su irin waɗannan sun ƙaryata ayoyin, ba su yi imani da su ba. Wastakbara anha, ya yi girman kai kenan, ya ƙaurace wa ayoyin, bai bijire musu, bai bi su ba. Falam yanqat li ahkamiha, ya zamo bai miƙa wuya ya jawo zuwa ga hukunce-hukuncen da ayoyin suka zo da su ba. Bal kazzaba wa tawalla, a ƙaryatawa yayi, juya baya. Annahum ayisuna min kulli khair. To irin waɗannan mutanen su ne wanda malam ya ce suka ɗebe tsammani daga dukkanin wani alkhairi. Duk abin da yake amsa sunan alkhairi, to waɗannan sun ɗebe tsammani daga gare shi. Da haka fala tuftahu abwabu sama'i li arwahihim, su waɗannan li arwahihim, ba za a buɗe ƙofofin sama ga rayukansu ba, idza matu, a yayin da suka mutu. Wa sa'idat, a lokacin da ran ta haura, turidul uruja ila Allah, take nufin ta haura zuwa ga Allah madaukakin sarki, fatasta'zinu, za ta nemi izini dan a buɗe ƙofa ta wuce, fala yu'zanu laha, amma ba za a yi mata izinin ba. Kama lam tas'ad fi dunya ila al-imani billahi, kamar yadda a gidan duniya irin waɗannan ma'abota rayukan ba su haura zuwa ga imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, wa ma'arifatihi, ba su haura zuwa ga sanin Allah ba, wa muhabbatihi, ba su haura zuwa ga son Allah ba. Kazalika la tas'adu ba'da al-maut. To haka nan ma bayan mutuwa waɗannan rayukan ba za su haura zuwa ga Allah ba. Fa innal jazaa'a Min jinsil amal, domin ana yin sakamako ne da irin aikin da mutum ya aikata. To a nan za mu fahimci wato yarda da Allah, mutum ya yi imani da Allah, mutum ya san Allah, mutum ya zamo mai son Allah, to wannan ɗaukaka ne. Ina fata an fahimta, ɗaukaka ne. Rashinsa kuma menene kenan? Ƙasƙanci ne. Shi yasa tunda a duniya suka ƙi yarda su samar wa rayukansu da ɗaukaka na imani da Allah, da sanin Allah, da ƙaunar Allah, to yayin da suka mutu haka nan za a musu irin wannan hukunci ɗin. Cikin waɗannan.
Yawanci kira ne ke.
So irin waɗannan ma'abota rayuka, tunda ba su nema wa kansu ɗaukaka da hauhawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a nan gidan duniya ba, to kazalika lokacin da suka mutu ba za su samu wannan daraja na ɗaukaka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Da haka ran yadda ma'abociyar da ta zaɓar wa kanta, zaɓa mata ƙasƙanci, to haka nan wannan ƙasƙancin zai ci gaba da tafiya a gare su. Aljaza'u min jinsil amal kenan, jaza'an wifaqa, sakamako daidai da irin abin da suka aikata. Shine malam ya ce to wa mafhumul aya, abin da ake fahimta cikin ayan kenan, ta ambaci wani ɓangare, amma akwai ɗaya ɓangaren hukuncin da a ma'anar ayan ake fahimta, shine kenan anna arwahal mu'minina, lallai kenan rayukan mu'minai, almunqadina li amrillah, waɗanda suka miƙa wuya ga umarnin Allah, almutasaddiqina bi ayatihi, waɗanda suka gaskata ayoyin Allah, tuftahu laha abwabus sama. To su irin waɗannan rayukan su kan ana buɗe musu ƙofofin sama. Ina fata an fahimta. Hatta ta'aruja ila Allah, har wannan rayuka ɗin su haura zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa tasilu ila haythu arada Allah min al-alam al-ulawi, har rayukan su isa zuwa inda Allah madaukakin sarki yayi nufi daga duniyan sama. Wa tabtahiju bil qurbi min rabbiha, sannan kuma su samu jin daɗi, annashuwa da samun kusanci ga Allah mahalicinta, wa huzuwati bi ridwanihi, da kuma rabautuwa da samun yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan abin da muke za mu fahimta a nan shine, duk wanda yake so Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ruhinsa bayan mutuwarsa, ya samu maƙwabtaka da Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu jin daɗi da daddaɗan rayuwa bayan mutuwa tun kafin ma a je ga hisabi, to shine ya zamo ya yi imani da Allah imani na gaskiya, mai miƙa wuya, cikakken miƙawa zuwa ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Yin wannan zai sa bawa ya samu wannan kyakkyawan tagomashi, shine bayan mutuwarsa Allah ta'ala zai sa a buɗewa ransa ƙofar sama ta isa zuwa ga inda Allah ya ga daman a ajiye ta. Saboda rayukan muminai kowa da inda Allah ta'ala yake ajiye ransa. Ina fata an fahimta, ba du'a matsayi ɗaya ba ne. Za su haura saman, amma a saman kowa da matsayinsa. Waɗanda suka yi mutuwar shahada, su waɗannan an bayyana mana ƙarara irin matsayi da darajar da Allah ta'ala yake ba ma rayukansu, kamar da Allah ta'ala ya yi bayanin abin a cikin Alƙur'ani mai girma a dunkule, manzo sallama a hadisi kuma ya yi bayanin abin, ya yi tafsilinsa. Shi yasa duk wanda ya ce wai Ƙur'ani zai riƙe babu hadisi, zai watsar da sunna, to ba abin da zai fahimta, ba zai taɓa iya bautawa Allah ba. Sai dai ya ta hauka kawai, ya ta haura giya, ya ɓata wa kansa lokaci, amma bautawa Allah ba zai yi masa ba. Kuma ayoyi da yawa bai sai fassara su ba. Duk yadda zai yi ya fitar da ma'anansa ba zai iya ba, sai dai kawai in ya zo ya karanta larabcin ya wuce, amma ya fassara ba za su fassara masa ba. Ina fata an fahimta. To Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wanda ya mutuwan shahada a wajen yaƙi, shahidin wajen yaƙi, Allah ta'ala ya ce ba mutuwa suka yi ba. Wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce kada ku taɓa tsammanin waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne su. Allah ya ce a'a, rayayyu ne, ana ciyar da su A wajen ubangijinsu. Manzon Allah sallama ya faɗi a cikin hadisi cewa wannan rayuwan da ciyarwan yadda aka faɗa ɗin nan shine bayan mutuwan shahidi, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci waɗansu tsuntsaye koraye waɗanda suke shawagi daga al'arshin Allah zuwa, daga ƙasan al'arshi zuwa gidan aljanna. To duk wanda aka kashe shi yayi shahada, to akan ɗauki ransa sai a sa a cikin waɗannan tsuntsayen. Da a sa ransa a jikin wannan tsuntsun, sai ya zamo kenan kaga tunda tsuntsun rayayye ne, yanzu shi ma ya koma mai, ya zama rayayye. Zai riƙa zuwa yana cin abinci na 'ya'yan itatuwa a gidan aljanna, yana dawowa ƙasan al'arshin Allah yana shawaginsa. Kaga kenan sun zamo mai rayayyu, ba su mutu ba. Ina fata an fahimta. To kaga wannan hadisi shi yake bayanin wannan. Amma nassin Qur'ani kawai dai an ce rayayyu ne, amma wani irin rayuwa da su yi, yadda suke a duniya da gangan jikinsu ne da a tayar da su su ci gaba da rayuwa a wani wajen da daban, kaga ba haka ba ne. Yadda al'amarin yake, manzo sallama sai ya mana bayani da nassin hadisin sa cewa akan saka rayukansu ne a cikin waɗansu korayen tsuntsaye, sai su riƙa rayuwansu suna shawagi daga gidan aljanna zuwa ƙasan al'arshin Allah jalla wa ala. Su kuma wanda ba su ba, kaga su nasu darajar bata kai wannan ba. Ina fata an fahimta. Tasu darajar bata kai wannan ba, domin su ba a musu irin wannan alƙawarin ba. Shi yasa a nan ma za mu ga malam sai ya ce su waɗanda suka yi imani ɗin, suka miƙa wuya ga al'amarin Allah, suka gaskata ayoyin Allah, za a buɗe musu ƙofofin sama har rayukansu su haura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce wa tasilu ila haythu arada Allahu min al'alamil ulawi, sai rayukansu isa zuwa inda Allah ya yi nufi a duniyar sama. Kenan kowace akwai inda Allah ya nufin a nan za ta je ta tsaya. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Malam ya ce wa qauluhu an ahlin nari, faɗin Allah Maɗaukakin sarki game da ‘yan wuta da ya ce wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu, har sai raƙumi ya shiga ya wuce. Ai wa huwal ba'irul ma'ruf, shine raƙumin nan dai da ka sani, amale, sai ya zamo ya wuce fi sammil khiyati, ta kafar allura. Ai hatta yadkhul al ba'ir alladhi huwa min akbaril hayawanati jisman, har sai ya zamo raƙumi wanda yana daga cikin mafi girman dabbobi ta fuskan girman jiki, har sai ya zamo ya wuce fi khiraqil ibrati, ta cikin ramin allura. Kaga kafar allura da mai ɗinki yake ɗinki da ita, in da ka sa zare ma da ya yake wucewa, sai mai ido, sai wanda hannunsa baya bari, sai ka nutsu. To in har kaga kafiri ya shiga aljanna, to raƙumi zai iya zuwa ya wuce ta kafar allura. Duk ran da kaga raƙumi ya wuce ta kafar allura, to daga nan sai ka ji cewa an tashi kiyama kafiri zai iya shiga aljanna. Yaya to ko igiyar raƙumin ya wuce ta kafar allura? Malam ya ce allazi huwa min adyaqil ashiya'i, wanda kafar allura yana daga cikin abin da yafi komai kunci. Wa hadha min babi ta'liqi shay'i bil mahali. Malam ya ce wannan an faɗa haka ne a babi na alakanta abu da abin da ba zai yiwu ba. Kamar yadda ake cewa wai menene, mutum ya ce maka ba zai yi kaza ba sai ran da jakin baba ya ƙaho. Kaga ai ba yana faɗa maka abin ba zai yiwu ba ne. To wannan yana daga cikin salo na magana da ake amfani da shi in ana so a kore abu, a nuna maka abu ba zai taɓa yiwuwa ba, sai a faɗi wani abin da duk yadda za ka yi kasan dawa ba zai yiwu ba. Da haka an tabbatar mana ne cewa kenan duk wanda ya mutu a cikin kafirci, to har abada ba zai taɓa shiga aljanna ba. Babu wani abin da zai sa ya samu aljanna, saboda abin da ke sa a yi wa mutum rijista a cikin gidan aljannan bai same shi ba, ita ce kalmar shahada. To bai yarda da ita ba. Tunda bai yadda ba, babu yadda za a yi sunan sai shiga cikin yin aljanna, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ay fa kama annahu mahalun dukhul al-jamali Fi sammil khiyat, kamar yadda korarren abu ne raƙumi ya iya wucewa ta kafar allura, fa kadhalika almukaththibuna bi ayati llah, to haka nan masu ƙaryata ayoyin Allah, mahalun dukhuluhim aljanna, shigansu aljanna korarren abu ne. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a wani waje yake cewa innahu may yushrik billah, lalle yadda al'amarin yake shine dukkanin mutumin da ya kuskure yayi wa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu nar, hukumarsa ita ce wuta. In dai mutum yayi shirka kuma ya mutu bai tuba daga wannan shirkan ba, to Allah ya haramta masa aljanna. Ƙanshinta ma ba zai ji ba, saboda in ya ji ƙanshinta ai daidai da ya mora ne, to ko ƙanshin ma ba zai ji ba. Makomarsa kawai ita ce wuta. Allah ya sa ba ma ciki. Allah ya ce wa kadhalika najzil mujrimin, haka nan muke yin sakamako ga mutanen da suka bijire wa Allah. Ay alladhina kathura ijramahum washtadda tughyanihim, sune mutanen da bijirewansu Allah ya yawaita, sannan kuma girman kansu ya tsananta, suka yi ɗagawa, suka kai makura wajen ɗagawa, domin ƙarshen ɗagawa shine mutum ya ƙi kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki a bisa haƙoƙinsa. Lahum min jahannama mihadu. Dan haka ma ya zamo daga cikin irin nau'in sakamakon da za a yi musu bayan an gama hisabi shine za a yi musu shimfiɗa a cikin wutar jahannama. Ai firashin min tahtihim, da a musu wata shimfiɗa da wutan jahannama a ta ƙasansu, inda za su riƙa kwanciya suna zama kenan. Wa min fawqihim ghawash, rufin da za a yi musu ya rufe su ta sama, wannan shi ma azaba ce. Ai azillu min al'azabi, za a yi musu inuwa ne na azaba ta ghashahum, wanda wannan azaban da ta lulluɓe su. Wa kadhalika najzi zalimin, Allah ya ce haka nan muke yin sakamako ga azzalimai, li anfusihim, waɗanda suka zalunci kawunan su, jaza'an wifaqan, sakamako daidai da aikin su. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, kuma Allah mahalicinka bai zamo mai zaluntan bayi ba. To wannan aya, ko in ce gabar aya ta farko, manzon Allah sallama yayi mana bayanin sa a cikin hadisin nan shahararre, hadisin Barra ibn Azib, wanda mun yi ta yawan maimaita shi anan ko wanda manzon sallama ya bayyana yadda mala'iku suke zuwa karɓar ran bayi, mai imani yadda za a karɓi ransa da wanda yake bashi da imani. Shi mai imani idan ajalinsa ya zo, manzon Allah sallama ya ce mala'ikan mutuwa zai zo tare da mataimakansa, za su zo a bisa sura mafi kyau, tare da su akwai wani hankacif mai laushi mai ƙanshi. Idan suka zo, iya ganin idansa su yake gani a lokacin, ku da kuke tare da shi baya ganin ku, wa'annan mala'ikun su kawai yake gani, iya ganin idansa su ne kyawawa, a sifan kyawawan mutane za su zo masa, ga turare mai ƙanshi. Sai mala'ikan ya zo ya zauna kusa da kayinsa, sai ya kirayi ransa ya ce, ya ke wannan rai daddaɗa, ki fito zuwa ga yardan Allah mahaliccinki. Don haka sai a tatsi ransa a cikin sauƙi, shine wannan shiɗati na shiɗa, sai a tatsi ran a cikin sauƙi. Mala'ika yana karɓan wannan rai ɗin, ba zai bar ran ta yi da misalin ƙiftawan ido a hannun a yatsansa ba, sai ya sanya ta zuwa ga kan wannan hankacif ɗin da aka zo da shi mai ɗauke da laushi da ƙanshin turaren nan, sai a saka rai ɗin a kai. Ana sakawa shi kenan, sai wa'annan abokan aikin nashi su haura da rai ɗin. Duk lokacin da suka je za su wuce cikin wata tawagan mala'iku a sararin nan kafin su je ga sama, za su ambaci cewan kai, wannan wace irin wace rai ne haka mai ƙanshi mai daddadaɗa? Sai su ce da shi, su ce da wa'annan mala'ikun da suke tafi da rai ɗin, sai su faɗa wa mala'ikun da suka haɗu da su, su ce musu ai wannan rai ne na wane ɗan wane. Sai su ambaci mutum da mafi kyawun sunan da ake ambatansa a duniya. Shikenan sai su wuce da shi har su kai zuwa ga ƙofar sama. To idan suka je zuwa ga rufin sama, to shine maganar da wannan ayan take magana. Da su ƙwanƙwasa su nemi izinin a buɗe musu. Sai a tambaya, ku waye kuma kuna tare da waye? Sai su ce muna tare da ran wane ne dan wane. Shikenan sai a ce to dama an ba da izinin in wannan rai din ta zo a buɗe mata. Sai a buɗe mata, sai su ambace ta su ma da alkhairi da aya haura da ita har a kai ta zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wannan ran bawan nawa Ku rubuta shi, ku buɗe masa fayil, ku masa rijista a cikin bayina al'illiyun. To idan aka rubuta, an gama ma mutum rijistansa, ya samu wajen zama, an sa masa accommodation, sai a ce to amma yanzu ku dawo da wannan rai ɗin zuwa ƙasa cikin kabarinta, zuwa gangan jikin ma'abociyanta. Sai a dawo da rai ɗin. Idan aka dawo da rai ɗin, to lokacin shine mala'iku za su zo kuma su tayar da shi, sai su yi masa tambayoyin da manzon Allah sallama ya ba da labari. Kuma saboda cika alkawari da Allah ta'ala ya cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga ƙasan muka halice ku kuma cikin ta za mu dawo da. Shi yasa ba za a bar mutum ya zauna a can ba, sai a dawo da ita nan. Amma aka dawo da ita nan, Allah ta'ala sai bayan an kammala ma wannan ma'abocin rai mai imani din tambayoyi, sai ya ce to ba ai wani mai kira ya kira an sadaka abdi, cewa bawa na yayi gaskiya cikin amsan da ya bayar na tambayoyin nan. Don haka ku shimfiɗa, ku buɗe wa bawan nan nawa ƙofa tun daga nan, ku yalwata masa kabarinsa, kuma ku buɗe masa ƙofa zuwa gidan aljanna, sai ya zama ya riƙa shakan ƙanshi na gidan aljanna. To idan kuma bawa ya zama akasin haka, mala'ikun da za su zo masa za su zo ne a bisa wata halitta mafi muni da bai taɓa ganin mummuna irinta ba. Za su taho da wani hankacif mai ƙayoyi a jikinsa, baƙi ga ƙayoyi. Mala'ikan yana zuwa, zai zo ya tsaya wajen kan wannan bawa, ya ce ya ke wannan rai mummuna, fita zuwa ga fushin Allah da azabarsa. Haka za a fizge ta, shine wannazi'ati gharqa. Sai a fizge ta da tsanani, kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin tafsirin na Raddul Azhan, ya ce ana fizgar ran kafiri ne kamar yadda ake fizgan ƙarfen da ake gashin nama. Kasan asalin ƙarfen da ake gashin nama, bayan an feƙe shi ana masa haƙware. To idan aka sami irin wannan ƙarfen aka cusa shi a jikin jiƙaƙƙiyar fata, sai aka ce ana so a zare shi. Ka san dole sai fincika. Fincikan ma sai an yi fincikan da sai ya girgiza ko'ina. To haka nan za a fizgi ran kafiri. Ana fizga, mala'ikan mutuwa ba zai bar ranta yi sakan ɗaya a hannunsa ba, zai sanya ta akan wannan hankacin mai ƙayoyi ɗin, ya miƙa wa mala'ikan da ke kusa da shi, ya ɗora akan wannan, shikenan sai su yi ƙoƙarin haurawa da ita. Duk lokacin da suka je za su wuce wata tawaga na mala'iku a wannan sararin daga nan kafin rufin sama, za su fara tofin alatsi ne, suna ke wannan wani irin mummunan wari ne haka. Sai a ce ai wannan rai ne na wani dan wani, sai su ambace shi da mafi munin sunan da ake ambatansa a duniya. Shikenan su wuce, sai su je su nemi a buɗe ƙofar sama. Ƙwanƙwasa, sun taho da ran wani ɗan wani ne, sai a ce ai ba umarce mu mu dawo da mu buɗe ƙofa mu wannan rai ɗin ba. To su ma ba za su sha wahalan dawo da shi ba. Daga wannan rumfan saman, manzo ya ce haka za su yi jifa da ran, wurgota za su yi. Mala'ika ya yi jifa. Ai ka san in akwai abin da ya wuce ƙasa ta bakwai, sai mutum ya wuce nan. Haka za su yi jifa da ran zuwa ƙasa, ba zai tsaya ba har sai ya je can ƙasan ƙasan bakwai inda wutan jahannama take. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ku rubuta wannan bawan nawa a cikin rijistan mutanen wutan Sijjin. Shikenan sai a yi masa rijista a ciki, sai kuma a dawo da ran zuwa gangan jikin. Mala'iku su taso su zo su yi masa tambayoyin da ba zai iya amsawa ba, su yi masa mummunan duka, ya kasa amsa tambayoyi. Sai wani mai kira ya kira ya ce wannan bawan ya yi ƙarya, don haka ku ƙuntata masa cikin kabarinsa, sannan kuma a riƙa huro masa ƙofan ɗoyi da tsananin azaban wuta yana zuwa masa. Haka zai ta rayuwa har lokacin da za a tashi kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. To wannan kun ga wancan hadisi ya mana ƙarin bayani ne dangane da abin da wannan aya ta bayyana mana. Kenan masu imani su ne ake haurawa da rayukansu zuwa sama kafin a yi musu rijista a cikin littafin bayin Allah masu da'a, Kafin a dawo da su zuwa ga tambayoyi, a kuma yalwata musu kabarinsu a bayan haka. Amma wanda ba su da imani, ba za a buɗe musu wannan ƙofa ta sama ba, sai dai a yau jifa ma da ran zuwa can ƙasan ƙasan bakwai inda wutan jahannama take. Daga nan kuma a ci gaba da azabtar da su har zuwa lokacin da za ta tashi alkiyama. Allah ya sa ba ma cikin su. Sai Allah ya ce:
Mun karanta.
Wallazina amanu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda ko suka yi imani suka yi ayyuka kyawawa, ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce dama la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora ma wata rai sai abin da za ta iya. Ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khalidun, kuma su ne masu dawwama a cikinta. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sannan za mu cire dukkanin wani abin da ke cikin kirazansu, cikin zukatansu na kulli. Tajri min tahtihimul anhar, ƙorama zai riƙa gudana ta ƙarƙashin su. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, sai su ce godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu ga wannan. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu zanto waɗanda za mu iya shiryuwa ba, laula an hadana Allah, in ba dan Allah ne ya shiryar da mu ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haƙiƙa manzannin Allah Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Wa nudu, kawai sai su ji an kiraye su, an tilkumul janna, a ce ai wannan ita ce aljanna, uristumuha bima kuntum ta'malun, wanda aka gadar da ku, aka gadar muku da ita saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa a gidan duniya. Malam ya ce lamma zakara Allah ta'ala iqabal asina zalimina, yayin da Allah ya ambaci uquban da za a yi wa masu sako azzalimai, zakara thawabal muti'ina, sai Allah ya ambaci ladan waɗanda suka yi da'a. Faqala, ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, bi qulubihim, da zukatansu, wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, bi jawarihim, da gaɓoɓinsu. Fa jama'u bainal imani wal amal, sai ya zamo sun hada tsakanin imani da aiki, kenan zuciya da gaɓoɓi. Bainal a'mali zahirati wal a'mali batina, sun hada ayyuka na bayyane da ayyuka na ɓoye. Baina fi'il wajibati wa tarkil muharramat, sun hada yin aiki, aikata abin da Allah ya wajabta, sannan kuma sun guje wa abin da aka haramta. Walamma kana qauluhu, mala ya ce yayin kasancewan faɗin Allah madaukakin sarki wa amilus salihati, Allah ya ce in suka sun yi imanin, sun yi aiki na ƙwarai, lafzan, mala ya ce wannan lafazi ne amman, wanda yake gamamme, yashmilu jami'a salihat, ya ƙunshi dukkanin waɗansu kyawawan ababe, alwajibatu, na wajibi, wal mustahabba, da kuma mustahabbi. Wa qad yakunu ba'daha ghayra maqdurin lil abdi, tare da cewa za a iya samun wani sashi daga cikin su bawa ba zai iya yi ba. Dan haka ayyukan ƙwarai, ayyukan da'a, mutum yana yin wanda zai iya ne, amma ba zai iya yin su duka ba. Saboda haka sai Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Ina fata an fahimta. Shi yasa kaga a siyakin zancen ne sai aka kawo wannan jimla ce wacce take musta'arida, aka bijiro da ita, wallazina amanu wa amilus salihati, maimakon a ce ulaika ashabul janna hum fiha khalidun, waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, waɗannan su ne 'yan aljanna kuma za su dawwama a ciki, sai aka bujiro da wani abu a tsakani kafin a faɗi asalin sakamakon waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai. To kar mutum ya ce to yanzu duk ayyuka na ƙwarai sai kowa ya yi shi, yanzu in ban yi duk sauran ayyuka na ƙwarai ba shikenan ni yanzu baran kai labari ba. Sai Allah ya ce a'a, waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai. Sai aka ce amma fa ka sani kai bawan Allah, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Kenan ba duk kyawawan ayyuka ba ne za ka iya, Akwai wanda kai iya ƙarfin ka iya wannan ne, iya daman da Allah ya baka a nan ta tsaya, daga nan ba za ka iya ƙetare iya wannan ba. Bi miqdari ma tasi'uhu taqatuha, da gwargwadon abin da ita wannan rai din za ta iya. Wala ya asiru ala qudratiha, kenan ba zai wahala ya gagari ikonta ba. Fa alaiha fi hadhihi alhal, to abin da yake kan wannan rai a irin wannan hali, an tattaqillaha bi hasbi isti'atiha, shine ta ji tsoron Allah a gwargwadon ikonta. Wa iza ajazat an ba'dil wajibati, idan rai ta gajiya akan sashin waɗansu ababe da aka wajabta, allati yaqdiru alaiha ghairaha saqatat anha, irin ayyukan da watanta za ta iya, amma ita ma abociyar wannan rai din ita ba za ta iya ba, to shikenan ita ya faɗa a kanta. Yanzu misali ka ɗauki zakka. Ai zakka yana daga cikin wajibabbin abubuwa, bal ma yana cikin shika-shikan musulunci. To amma yanzu wanda baya da abin zakka ya ce ya yi zakka dole? Wajibi ne zakkan, Allah ya wajabta ya farlanta, amma gawa? Ga wanda Allah ya hore masa abin da zai yi. Don haka kenan kaga wani zai iya yin zakka, wani ba zai iya yi ba. Wannan ba zai iya ba saboda baya da abin yin zakka. Aikin haji kazalika, shi ma abu ne wanda yake da na dukiya da lafiya da ƙarfi. Don haka wani ta faɗa a kansa saboda ba shi da wannan istita'a ne. Ina fata an fahimta. To haka nan ayyuka na ibada suna nan daban-daban. In ka ɗauki jihadi, mutumin da yake makaho ko gurgu, kaga jihadi ta faɗa a kansa saboda babu yadda zai yi, to baya gani ma ta ina zai tafi, kuma in ya je ya waya san wa zai kashe. Haka gurgu na abin tafiyan da makamantansu. Don haka kenan ana magana ne akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa bawa daman da zai iya yi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah Maɗaukakin sarki baya ɗora ma rai wani abu sai abin da za ta iya. A wani wajen ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah Maɗaukakin sarki baya ɗora ma rai wani abu sai irin abin da ya bata daman da za ta iya yi. A wani wajen ya ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba a sanya muku kunci a cikin addini ba. Da haka fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah ne gwargwadon iko, iya gwargwadon iya abin da zaka iya shi zaka yi, abin da yafi ƙarfin ka ko ba a ce dole sai ka yi ba. Ina fata an gane. Da haka fala wajiba ma al ajzi. Kanka man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk mutumin da ya kafirce da Allah, sai aka kawo jumla musta'arida a nan ma, sai aka ce to illa man ukriha, sai dai wanda tilasta shi aka yi ya faɗi kalman kafirci. In bai faɗa ba za a kashe shi, kuma ya tabbatar za a kashe shi. To in ya faɗi wannan shikenan, bai kafirta ba, matuƙar ya faɗe ta zuciyansa tana cike da imani. Harshensa ne ya faɗa amma zuciyarsa ba ta tare da wannan kalman da ya furta. Shine illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, sai dai wanda aka tilasta shi ya faɗa amma zuciyar shi yana nutse da imani. Amma wanda ya faɗa ya zama walakin man sharaha bil kufri sadaran, ya faɗan zuciyarsa kuma tana da jin daɗin faɗa, ya riga ya faɗe ta yana jin abin ya yi dace da daidai, to wannan shine ya zama arni. Amma duk wanda ya faɗa akan an tilasta shi kuma zuciyarsa ba ta yadda da abin da ya faɗa ba, to wannan Babu komai a kansa. Ina fata an fahimta. Na'am, Allah ta'ala ya ce to ula'ika, irin waɗannan mutane, almuttasifuna bil imani wal amali salih, waɗanda suka sifantu da imani da kyawawan ayyuka, ashabul janna, su ne yan aljanna, hum fiha khaliduna, kuma su masu dawwama ne a ciki. Ay la yuhawwiluna anha, ba za a canza musu ba, wala yabghuna biha badala, kuma ba su ma da kansu ba za su nemi a canza musu ita ba. Li'annahum yarawna fiha min anwa'il ladhati, domin su a cikin gidan aljanna din suna ganin nau'ika daban-daban na jin daɗi.